فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. يا عباد الله، ينبغي أن يخوفنا حالنا، وهو حبنا للدنيا وحرصنا لها، نزع في قلوبنا شهوة الدين وذوق الإيمان. كثيرا منا أعرضوا عن الدين واهتموا بشؤونهم دنوي. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي قال: ما ذئبان جائعان أرسلا في غنم بأفسد لها من حرص المرء على المال والشر لدينه. رواه الترمذي. عباد الله، فمن الإعراض عن الدين ما هو ناقض بلا إله إلا الله. قال محمد بن سعيد الرسلان: فمن أعرض عن دين الله لا يتعلمه ولا يعمل به ولا يلتفت إليه فهو مرتد عن دين الإسلام. ودليل قوله تعالى: ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. وقال جل شأنه: وقد آتيناك من لدنا ذكرا. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangijin halittu gabaki ɗaya. Sannan kuma ƙarshen ƙwarai yana ga waɗanda suka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala a rayuwarsu. La udwan illa ala zalimin. Ina shaida babu abin bauta ma da cancanta sai Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a cikin uluhiyya ko rububiyya ko sunayen shi ko siffofin shi. Allah nan Ubangijin kowa da kowa, abin bautar na farko da na ƙarshe. Ina shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa naina kuma manzon shi ne, mafifici a cikin bayan shiga baki ɗaya. Bayan haka, ya ku yan uwan, Allah subhanahu ta'ala yana nuna mana waɗanda Allah subhanahu yi mata da rahama idan kiyama ta tsaya, mana gobe lahira, wallahi su ne waɗanda suka riƙe addininsu da gaske, waɗanda suka riƙe addininsu riko na gaskiya. A wannan aya ko ayoyin, Allah ya siffanta muna waɗanda kuma za a haramta ma ni'imar aljanna, abincin aljanna da abincin aljanna da dukkanin ni'imomin aljanna, su ne waɗanda suka ɗauki addininsu, suka yi ma addininsu Riƙon wasa, suka yi wasa da addininsu. Allah yana cewa a lokacin da aka shigar da 'yan aljanna aljanna, aka shigar da 'yan wuta wuta, wanda suke a wuta sun yi rashin arziki. Idan suka hangi 'yan aljanna, suka ga irin ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma waɗanda suke a cikin aljanna, za su ce: "An afidu alaina min al-ma'i aw mimma razaqakum Allah." Wani da wani, ku san mana, ku ɗan muna, ku saman muna wani abu na ruwa ko kuma wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ku da shi na abinci da abin sha. Sai ce: "Ai inna Allah harramahuma alal kafirin." Ai Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta abincin aljanna da abin shan aljanna akan duk wanda yake kafiri. Allah subhanahu wa ta'ala a nan inda wato yadda abin za mu hararo a wannan aya, kafirci shine laihi na koli ga bawa, amma da Allah ya tashi arrafa su bai ambaci kafircinsu ba, sai aka ambaci laihin da za mu iya tarayya ilan da ni da kai da suwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa'annan da aka haramta ma abin ni'imar aljanna, aka haramta musu arzikin aljanna, sai ce su ne allazina takhasu dinahum lahawan wa la'iban. Abu biyu suka yi. Allah ya ce sun riƙi addininsu lahawan, wasa-wasa, la'iban, wargi-wargi. Malamai masu tafsiri suka ce anin lahat qulubuhum wa i'radu anid dini, zuciyarsu tana wasa, suka kawo da kansu daga addini, suka duk abin da addininsu ya karantar da su wanda zai sa su samu shiryawa tsakanin ubangijinsu, sai aka waye gari suna sako-sako da shi, suna ma tawaci da shi. Allah ya ce allazina takhasu dinahum lahawa, wa'anda suka riƙe addinin su da wasa da wargi. Abu na biyu, wa garratuhumul hayatud dunya. Kamar ka tambayi menene yasa, me zai sa dan adam ya ɗauki addinin shi abin wasa, abin wargi, ya ɗauki addinin shi ba abu mai kima a wajen shi ba? Sai Allah subhanahu wa ta'ala nuna mana cewa abin da ya rubuta da su, garratuhumul hayatud dunya, rayuwar duniya ta ruɗe su, duniya ta ruɗe su, bi zinatiha wa zukhrat, wato da kawar da take cikin ta da duniya da duk abin da yake a ciki da ahaluha. Aka ce duniya tana amfani da abubuwa guda uku a wajen sa ka yi wasa da addini. Na ɗaya, ƙawar da a cikin duniya. To duniya takan yi amfani da wannan ƙawa ta sa addinin ka ya zama ba shi da kima a cikin zuciyarka. Zukhuruf da yake a cikin duniya, irin waɗannan manya-manyan gidaje da muke gani, manya-manyan motocin hawa, manya-manyan abubuwa ga sunan dai da muke ta gani, irin waɗannan zukhuruf. Sannan kuma da ahaluha, ma'ana 'yan ita duniya, duniya takan sa nata a tana da mutanenta wanda su kawai buƙatar su, himmar su rayuwar duniya. To tana sa irin waɗannan da su ta zabaro mutum ya sa ta sa yayi wasa da addinin shi, ƙimar addinin shi ta hita a cikin zuciya ne. Garatuhumul hayatud dunya, rayuwar duniya ta ruɗe su. Allah subhanahu ta'ala a ran na ranar kiyama sai ya ce fal yawma nansahum, a yau za a ƙyale su, za a bar su a cikin masifa da takaici da nadama, kama da su liqa a yawmihim haza, kamar yadda suka bar tuna wannan ini nasu. Ma'ana duniyan nan da son ta da yake cikin zuciyarsu ta sa sun mantar lahira. Kullum shirye-shirye suka yi ya duniya su za ta gyaru. To tunda suka bar duniya, suka bar lahira, ba su mai da hankali a wajen gina gidan lahira ba, sai Allah ya ce to a yau nan sahum, za mu ƙyale su, A cikin masifa, a cikin takeici da dama, kama nasu liqa'a yawmihim haza, yanda suka bar watuna wannan iri nasu, ba su yi mai tanadi ba. Wa ma kanu bi ayatina yajhadun, da kuma ayoyinmu da suka kasance suna ƙaryata. Ba ya sai mutum ya buɗe baki ya ƙaryata ba. Kullun jima'a karanta muna aka yi wannan taruwa da muka shi kaɗai idan a ƙyale mana shi duk juma'a sati mako ɗaya mu taru mu tunatar da kanmu wasu abubuwa, kurakuranmu da abin da ya kamata mu gyara, amma kuma ba a ganin wannan gyara a tattare da mu. To wannan shi kaɗai ya isa ya nuna mana cewa wannan yana iya zama ibe ma kanu wa ma kanu bi ayatina yajhadun. Bana za a yi a dinga kullum yan uwan ana kiran mu mu tausaya ma junanmu misali, ana kiran mu mu gyara mu'amalan mu, mu gyara kasuwancin mu, mu gyara mu'amalar mutane, mu gyara makwabtakan mu, mu gyara abubuwa daban-daban, amma kuma ba a ganin waɗannan abubuwa jama'a suna wannan gyaran ba a ganin shi a cikin mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to waɗannan abubuwa guda biyu sun ƙale lahira, ba su tuna da ita ba, sun manta da gina ta, shi kuma Allah a ran nan zai bar su a cikin masifa da azaba da kuma ayoyinmu da suka zan suna karyata. Kamar ka tambayi Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mana komai jima'a, kamar an ce shi to kuma su gane ba, ba a yi musu bayani ba da suka bar kansu, aka ce musu lahira ita ce gida dawwammamen gida, duniya kuma faniya ta za ta ƙare. Amma ya aka yi suka mai da hankalinsu ga duniyar ɗungurungun, suka ƙyale gidan lahira? Kaga akwai mamaki. Shin bayani abba ai musu komi? Allah ya ce a'a, wala qad ji'nahum bi kitabin, wallahi mun zo musu da littafi, fassalnahu, mun yi bayanin littafin kwata hillam, an gwada musu ga daidai, ga tauhidi, ga shirka, ga haramun, ga halal, ga daidai, komi an yi musu bayani. Fassalnahu ala ilmin, kuma bayanin nan da Allah ya yi sai ce mun yi shi da ilimi. Inda ma bayanin wanda aka tsammani a Allah sai ke cewa mun ba su littafi shine alqur'ani. Alqur'anin nan fassalnahu, mun yi musu bayanin shi kwata hilla daki daki. Da aka musu bayani ai musu ala ilmin, littafin da inda wanda ya bi shi hudan shari'a na wa rahmatan kuma rahama na, amma li qaumin yu'minun, ga mutane suke sun yi imani da Allah, sun gaskanta Allah, sun gaskanta ranar lahira. Ya ku bayan Allah, lalle ya kamata wallahi halin da muke ciki ya tsoratar da mu. Ya kamata halin da muke ciki ya tsoratar da mu. Wannan hali shine hubbina lid-dunya wa hirsuna laha, da muka dibi son mu da duniya da tsananin kwaɗayin mu da duniya ya yi muna aibi ba ɗan ƙarami ba. Aibin da ya yi muna shine na za a fi qulubina shahawatad dini wa zawqal iman. Son duniya jama'a da kwaɗayin mu tara duniya ya cire shawar addini a cikin zukatanmu, ya cire zaƙin imani a cikin zukatanmu. Wannan wasalla ‘yan uwa ita kaɗai ta rage muna, ita kaɗai ta rage muna da muke take birge mu. Amma duk abin da aka ce addinin namu, wallahi an cire muna shawati a cikin addinin mu, a cikin zuciyarmu. Ka zo makarantun da muka gani na addini, abu sai ba mamaki. Ka koma majalisunmu na wa'azuzzuka, abin sai ba mamaki. Duk ina al'umman nan, ina al'umman nan musulma, ina al'umman nan ahli sunna misali, duk suna can. Shiririta, ka dibi yadda muke matasanmu suke cikin gida stadium misali a wajen ƙwallo, ba a cikin masallaci haka. Kaga ina son addini a cikin zukatansu. Yadda muke cika majalisunmu na zama, wasu su cika wurin dara, wasu su zauna a wurin caca awoyi, wasu su zauna a wurin shiririta awoyi. Wallahi makaranta idan aka yi minti 30 sun matsu ba a sallame su ba, ba su iya zama a makaranta minti 30, awa ɗaya. Son mu da wannan duniya ya cire shawar addini a cikin zukatanmu, ya cire daɗin imani a cikin zukatanmu. Da yawan mu daga cikinmu a aradu an addini, sun ma kawar da kansu da addini, bai gabansu, ba shi gabansu.
Wa hatammu bi shu'unihim danawi, sun himmantu da sha'aninsu na duniya. Lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ma dhi'ibani ja'iani ursila fi ganamin bi afsadi laha min hirsil mar'i ala al-mali wa sharfi al-dini. Annabi ce wallahi kuraye guda biyu masu tsananin jin yunwa a sake su a cikin garken tumaki ko awaki, ya ce wallahi ɓannar za su yi ba ta kai yawan ɓannar da son duniya da kwaɗayin duniya take mutum a cikin addinin shi ba. Kuraye masu jin yunwa, ja'i'ani, masu jin yunwa, yunwa ta gaske, annabi ya ce idan aka sake su fi ganamin a cikin dabbobi, awaki ko tumaki, ya ce ɓannar za su yi a ciki wallahi ba ta kai yawan ɓannar da son duniya ta kai mutum addini shi. Wannan magana ai dukkanin wannan ga malamai ba akan mu baiwaye shekarunmu 30 da suka wuce koko 20, tsakaninka da Allah yadda ka son addini yake da kima a cikin zuciyarka haka yake a yau? Shekara 20 suka wuce ko 30, yadda haka son addini da yake da kima a cikin zuciyarka a yau ba haka yake ba. To me cire wannan a zuciyarka? Duniya. Kullum mun gyara shagunan, shaguna kala-kala, mun gyara gonaki wajen noma, mun gyara komi da komi, kowa dai to ne ke dai lalle sai ya ga ya zamo ya ji daɗi ita wannan duniya. Ina maganar lahira? A ina babu wannan a zuciyar shi. Ya ku yan uwa, mu sani ba daga cikin irin wannan iradi da muka wa addini, malamai na aqida suna cewa daga cikin irin wannan kawar da kai ga addini akwai abin da shi na hawar la ilaha illallah. Da muka samu littafi a malaman aqida sukan jero nawaqidul islam, sukan kawo guda 10 da aka yawan aikatawa. Daga ciki suna sanya al-i'rad kulli, al-i'rad an addini kulli, kawar da kai daga addini ga baki ɗaya. Ya za a ya gane mutum ya kawar da addini ga ya kawar da kanshi daga addini? Sun waɗi alamomi da haka suka ce mu sani daga cikin kawar da kai da addini akwai abin da yake hina laura la ilaha illallah. Wani malami daga cikin malaman aqida ana ce shi Muhammad bin Sa'id Rasalan ya ce fa man a'rada an dinillahi, duk wanda ya kawar kan shirka addini, la ya ta'allama, baya neman ilimin addini shi, ba shi neman ilimin addini shi. Abu na farko an ce muna awwalu ma yajibu ala mukallafi tasihu imani ko summa ma'rifatu ma yaslihu bihi fardu aini. Wayannan abubuwa guda biyu dole ka tashi ka neme su, ba musamman da ita aqida, dole na ka tashi ka nemi ilimin sanin Allah subhanahu wataala. Kuma wannan addini, wannan imani, aqida da aka yi mata aji shidda, to ko aji na ɗaya shine imani da Allah. Idan aka ce ai mana tambayoyi an za a mana bincike, wallahi za mu sha mamaki ba, za a ga matsala ƙwarar gaske. To kai da baka iya ganin, baka ƙara sanin Ubangiji ba misali, ha jama'a, ta ya za a yi a ce ka kuma kiyama ka samu mahita, ka samu kuɓuta? Suka ce daga cikin abin da yake alamar kawar da kai da addini, a samu mutum la ya ta'allama, baya neman ilimin addinin shi. Mu haɗa, mu tambayi kawunan mu kai mu zo gaban Allah, me dalilin ka kullun kai sauko kasuwa shago tun sai sai marece, kullun kai sauko gona tun sai sai marece, kullun kai sauko office tsawon shekara baka taɓa zuwa makaranta ba? Da duniyar da addinin waƙa kawar da kai gashi aka shi. Wala yaltafitu ilaihi, a sami musulmi baya waiwayen addinin shi, ba shi waiwayen addinin shi. Yanzu nan na ina kan hanya zan biyo masallaci, na kullum wasu ina muku irin wannan misali, ina yi mamakin wasu da cimma a hanya zamne dangan wai ahli sunna na hawa, amma ɗaya ta yi a juma'a shi ya zamne yana kawai sai an yi tadda ya kama sani to masallaci. Kaga irin wannan ya waci da addini shi.
Ya i'radi ga addini. Suka ce to duk mutum da aka same shi hakan ga baya neman ilimin addinin shi, wala ya'malu bihi, baya aiki da abin da addinin ya karantar. Ai barin addini da kuka gani ba wai sai an ce alamun ka aka gane cewa kamar addini. Ka tashi yin aure misali, an ce ga wanda manzon Allah ya yi da shi da sahabban shi, a zuciyarka sai ka ce kai ko alama abin ba shi maka ba, sai kai irin yadda kai ka ganin 'yan duniya suna yi misali. A nan babin ka bar addini ko bar addinin ba? Ka bar addini. Ka tashi suna, sai ce ga wanda annabi da sahabbai suka yi, sai kake a'a ga wanda 'yan duniya suka yi misali, sai saboda an baka duniya sai kai yau 'yan duniya ka yi. A wannan babin ka bar addini ko bar addinin ba? Ka bar shi. Ga wanda annabi a kasuwarka aka ce ga wanda annabi ya ce a yi, shari'ar musulunci ya ce ga za a yi, sai kai yanda ranka ka so. A wannan kasuwancin ka bar addini ko ka bari ba? Ka bari. Yawaita zikiri aka ce shari'a ta ce ka yawaita zikiri, ka ƙyale zikiri, ka yawaita waƙoƙi da maganganun maza misali. A nan ka bar addini ko addini ba? To barin addini ai haka aka yi shi a hankali a hankali, ana tarba ka da addinin, kana ƙoƙarin naɗa ɗauka wasu abubuwa daban. Da suka ce ‘yan an sami mutum baya neman ilimin addinin shi, sannan kuma aiki da addinin ya haita rai ne, bai ganin shawa ta yi, wala yaltafitu ilayhi, ya ce bai waiwayen waɗannan abubuwa, bai kula, ce fa huwa murtaddu, ya ce wannan shi zai ya yi ridda kuma zai iya ridda. Ai jahilci da kuka gani da kafirci fa ya katanga kaɗan da fa yadda da mun kai da jahilci, wallahi kan mu yarda kafirci ne. In kana sauran abin da ka faruwa a kai za ka gane cewa tauhidin ma muna da matsala, akwai gyara ƙwarar gaske a cikin mu. Kai kuma fara ba a yi ba. Allah ce saboda Allah ya ce wa man azlam, a duk duniya babu wanda azzalumi, azzalumi mahi girma mai mazakir bi ayat rabbih, irin wanda an ka karanta mishi ayoyin Allah, aka ce mishi ga abin da Allah yake son kai, ka nemi ilimin addininka, ka tashi ka san aqida, wane ne Ubangiji, me ake siffanta da shi, me ake kore mishi, ka koyi addini ka ƙi. Sannan a cikin aikinka aka ce ga abubuwan da ke buƙatar ka yi, kasuwarka ka bi shari'a, aurenka ka bi shari'a, ma'amala, ya ce sun ma'arada anha, je kawai da kai daga waɗannan abubuwan, ba neman akidar, ba aiki da addinin, ya ce to ba azzalumi irin shi. Ya ce inna minal mujrimina muntaqimun. Sai Allah ce wallahi wa'annan da suka ɗauki wannan siffa mujrimai da kuma mu ba za mu ƙyale su ba, za mu yi musu uquba tun daga duniya ba da zai su ta kiyama. A wata aya kuma ya ce wa man a'rada an zikiri, Allah ya ce wanda ya kawar kan shi an zikiri, mene zikiri? Alqur'ani da abin da ke ɗauke da shi. To kai baka san alqur'ani ba, abin da yake ɗauke da shi na aqida da yadda za a yi ayyuka baka sani ba, kuma baka neman ilimi, baka ma nuna alama kana son ka sani ba. Jiya muna makarantar kan makin duk ina Ahlus sunna misali a makaranta awa minti 30 babu ina kun mutane baka mai da hankalinka ka san shi wannan man arada an zikiri, qur'ani ce fa inna lahu ma'ishatan danka. Allah yake gaya maka fa ba maganar wasa ba, wallahi duk wanda ya kawar ga shiga alqur'ani baya neman ilimin abin qur'ani to da shi, abin da qur'ani ya to da shi babba shine aqida, kai ma dungurun mun aka aqida kai zo shi. Sannan aiki ya ce fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Idan kiyama ta tsaya za mu tada shi makaho. Zai tambayi Ubangiji, lima hashartani a'ama wa kada kuntu basira, ya aka yi aka tada ni makaho da kuma ina gani? A ce kazalika atatka ayatuna, haka ayoyin mu suka zo maka. Ai kullum ko baka zuwa makaranta dai kana zuwa juma'a kuma ana karanta. To ayoyin mu sun zo maka, an tunatar da kai ka tashi kai mai da hankalinka ga neman lahirarka, kar duniya ta jaye ka baki ɗaya. Da hakan ga atatka ayatuna fanasitaha, amma ka ƙyale wannan ayoyi. Duk abin da aka yi da mun tashi daga masallaci mun yi watsi da abin, kuma sai juma'a mai zuwa kuma mutum zuwa wa'azin da aka zuwa shi an da yawa sun bar zuwa. Kowa da aka kama hanya a ta yi ƙasa, wani da jaki wani keke, amma ta samu da daɗin duniya misali ta jaye su, an hau manyan motoci, an shiga gidaje manya-manya, kowa Wannan wa'azin na ƙaramar hukuma da aka yi ya buwaye mu tahi wannan a cikin gidan. Da haka ya ce, haka za mu ƙyale ka a yau, wa kazalika al-yawma tunsa. A wani wuri Allah yana ke cewa, wa qad atainaka min ladunna dhikra, ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, haƙiƙa mun baka daga wajenmu, mun baka azzikira, shine alqur'ani. Mun baka alqur'ani. Yace man a'rada anhu, duk wanda ya kawar ka shiga alqur'ani, baya shi neman ilimin alqur'ani, abin da qur'ani ya ce ai baya aiki da shi, fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wizra. Yace zai ɗauki nauyi zunubai, zai ɗauko zunubi daga duniya mai girman gaske zuwa ranar alkiyama. Idan ya zo ƙiyama, Allah subhanahu ta'ala zai shigar da shi a cikin uquba wadda ba ta da iyaka. Yace khalidina fiha, zai dawwama a cikin wannan azaba, a cikin wannan masifa. Me yasa? Yace saboda wa sa'a lahum yawmal qiyamati himla, abin suka ɗauko a ranar lahira, abin suka ɗauko daga duniya yayi nauyi, yayi muni. Ya ku yan uwa, wallahi lalle mu sa addini mu a cikin zukatanmu. Wallahi idan addinin ba shi da kima a cikin zukatanmu, an riga kare da kai. Allah ya ce wa mal mar'u illa, wato dan adam ba kowa na ba in ba da addinin shi ne. Abin da ka taho yi a duniya shine addini. Abin da kake nema a duniya ne ya taimaka mana a wajen yin addini. Don haka kada mu bari rayuwar duniya ta amshe mu, a cire mana son addini a cikin zukatanmu. Ina sauran wani bawan Allah a jiya, irin waɗannan maganganu wato suna da yawa a cikin mutane. Ana magana kuɗi, kuɗi ya kace, kuma har muke nan ana magana akan wani yaro, ta ce ya za a yi mutum yana samun 5,000, 5,000, la ilaha illallah. Ka ji ga Allah, 5,000 fa a wannan zamani namu, in banda mu ire-iren mu talaka misali, 5,000 ba kimi suke aka wani. Da zai dace ya za a yi mutum ya samun 5,000 a ce a shi makaranta ya zama nan. Ban gani magana da shi aka ne ba. In dai makarantar nan za ta hana ya samu 5,000 misali, san ba za a taɓa, zai taɓa yadda da ita ba. To kuma sharrin shi nan da ai makaranta ba ta hana misali wannan 5,000. Kawai da rashin tsarin rayuwa na da muka yi muka ba ta hana wannan 5,000. Ba da za a yi ka shiga aljanna sai in kana jin zaƙin imani. Abin da kani imani shine waɗannan ayyuka jama'a na gari. Daga cikin cewa zaqa ta'amal iman man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nabiyyan. Zai dinga jin daɗin imani wanda ya yarda da Allah shine ubangijin shi, ya yarda musulunci shine addinin shi, ya yarda annabi Muhammad shine annabin shi. Jama'a, waɗannan abubuwa guda uku, wani abu mai daban. Mu yarda Allah shine ubangijin mahaliccin mu, mu yarda musulunci shine addinin mu, mu yarda annabi Muhammad shine annabin mu. To ya ake kuma mu ji daɗin imani? Ba mu ji daɗin imani. Sallah ga ta nan, in muka gani muka yi ta. Ni ne a yana da ganin muna abin. Idan sallah ta yi, mutane ba su da wani abu suka yi. Amma in ka kwatanci sallan mu da ta wanda aka magana mu yi, a babu ba. Mutum ya Allah, Allah, ai a ba sallah. Kuma don Allah ka karɗe, in ka ja, ya karanta mishi suratul A'la, kace ka sauke, zai ce wallahi in kana ba ga za mu bar sallah wurin. Allah Allah yake a sallamai ya koma zuwa ragaita misali, ba sana'a ba, ba wani abu ba, ha kawai ragaita misali. To idan kuma sallah an ɗebe daɗinta a zuciyarka misali, to me da saura kuma? Me da saura? Sahabban da muke cewa za mu yi koyi da su, kuma idan kiyama ta tsaya Allah shi haɗa mu aljanna da su, wallahi ba ka suka rayu. Addinin su ya yi musu komi, komi shi na bayan addinin su.
Kuma idan suka ga abu zai zama musu matsala a addini, ba su ba shi. Haka suka yi jihadi da rayukansu da dukiyoyinsu, suka tsaida komi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare imani a cikin zukatanmu. Ya ku yan uwa, ya ku bayan Allah, lalle Allah shi na umurtar ku da ku dinga yin adalci a cikin al'amuran. Allah yana umurtar ku ku tsaye da adalci a cikin al'amuranku. Allah yana umurtar ku ku zama masu kyautatawa. Inna Allah ya'murukum bil adli wal ihsan. Allah yana umurtar ku da yin adalci a cikin al'amuranku, ku yi ihsani, ku kyautata. Wa ita'i zil qurba. Allah yana umurtar ku ku baiwa dukkanin ma'abuci kusanci haƙƙin shi. Wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Allah yana hana ku daga alfasha wal munkar, da dukkanin abin kyama. Ya'izukum, Allah yana muku wa'azi ya ku yan uwa, la'allakum tazakkarun. Wannan aya jama'a da yawa ana karanta mana cikin hudubohin jama'a, ta tara abubuwa da komai, ita kadai ta ishi mu sako. Domin ya ce Allah yana umurtar ku bil adli, al adli kuma wata ku yi adalci a cikin komi, ku tsaida da komi inda ya kamata a tsaida shi. Ya ce ya umarce ku zama su kyautatawa, kyautatawa a cikin addini, kyautatawa a wajen mu'amala, kyautatawa. Ya ce kuma ku ba duk wanda adda haƙƙi haƙƙin shi. To bi adda sauran, ka ba Allah haƙoƙin shi, ka ba uba haƙƙin shi, uwa ka ba ta haƙƙinta, ƴan uwa, abokan zama, maƙwabta, abokan kasuwanci, kowa ka ba shi haƙƙin shi. Wa yanha 'anil fahsha'i, kuma Allah yana hana ku alfasha. Mene alfasha? Dukkanin zunubi yana cikin alfasha ai. Wal munkar, Allah yana hana ku aikata abin da shari'a ba ta so ba, take kyama. Yace to ya'izukum, Allah yana muku wa'azi ya ku yan uwa. Allah yana jan kunnan ku, la'allakum tazakkarun, ko za ku wa'azi. Ya ku yan uwa, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Lalle Allah da mala'ikun shi suna salati ga Annabi Muhammad ta'ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ati anfusana taqwaha. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Ya Allah, ka tabbatar da imani a cikin zukatanmu. Allah, alkhairu wani lokaci Allah ka sada mana shi, aka san alkhairi Allah ka maganin shi. Allah ka kare mu dukkanin sharri. Yan uwa da ba su lahiya suna gida ko asibiti, Allah ka ba su lahiya. Masu lahiya Allah ka kara musu. Allah ka sa lahiya mu ta amfani mu a wajen bauta maka. Yan uwa suka riga mutuwa, Allah ka gafarta musu kurakuransu. Allah ka ji, Allah ka kare su daga gare shi.